Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kashedi. Mutum ya ga a cikin mafarkinsa ana ta mai kashedi, ana ta mai kashedi. Lalle in kai kaza fa mu fa ba za mu yadda fa kaza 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 misali. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 47, a harfin ta'i, babi da yake magana a kanta. Ya ce duk wanda ya ga yana yi ma waninsa kashedi, ko kuma ya ga ana mai kashedi a cikin mafarki, to haƙiƙa shi wanda yake yin kashedin zai samu rinjaye akan wanda yake ma kashedi. Idan kai ga ana ma kashedi, wanda yake ma kashedi in maƙiyinka ne zai rinjaye a kanka. Idan kuma kai kaga kana ma wani kashedi, to idan maƙiyinka ne za ka rinjaya a kansa, in ba maƙiyi ba ne, in kana neman wani abu a wajensa za ka samu. Mafarki da yake da alaƙa da kashedi haƙiƙa yana da yawa, yana da faɗi, sai dai mutane su riƙa bibiyar mu akan lambobinmu na editing da muke sa. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.